Kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Asabar 20 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 24 ga watan Ogas shekara ta 2024. A yau ne aka buɗe taron na ƙara ma juna sani na ƙungiyar 'yan jarida masu amfani da harshen Hausa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci bikin buɗe shi a hukumance. Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
An dai soma wannan taron ne da taken ƙasa, wanda ya samu halartar Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, da yake a matsayin babban wakilin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Yayin wannan zaman taron da ya samu halartar ƙasashe kusan 11, musamman ma 'yan jarida da ke amfani da harshen Hausa. Wannan ƙungiyar da ta 'yan jarida da ke amfani da harshen Hausa na nahiyar Afirka ta shirya wannan zaman taron ne karo na farko da ya gudana a nan babban birnin Yamai, bisa kan taken gudunmuwar da 'yan jarida za su kawowa wajen inganta zaman lahiya da haɗin kai da kuma kwanciyar hankali ta hanyar harshen Hausa tare da tabbatar da 'yancin ƙasashen Afirka. Taron ya samu halartar makwabciya tarayyar Najeriya, musamman ma sarakunan gargajiya, wakilan gwamnoni da kuma 'yan gwagwarmaya da suka zo domin ƙarfafa wannan shirin da ta kasance irinta na farko a tarihi kuma a cikin wato wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin da yake jawabi na lalemar habin zuwa ga mahalarta wannan taro, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abda Haruna ya soma ne da gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba shugabannin wannan ƙungiyar fusahar shirya wannan taro kuma a nan babban birnin Yamai, wanda da sunan shi da sunan shugaban ƙasa da kuma gwamnatinsa ya yi lalemar habin kuma ya yi fatan Allah Ubangiji ya sa a kammala wannan zaman taron cikin ƙoshin lahiya tare da fahimtar juna. Yayin da koshi daga nashi waje, Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya da ya zo daga tarayyar Najeriya ya bayyana alfanun harshen Hausa da kuma bayyana ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman suke yi, musamman ma akan yadda suka keto wannan ƙasa daga turawan mulkin mallaka.
Wannan taro, roƙon da nake yi shine ku 'yan jarida masu magana da kalmomin Hausa, ku sake zama. Maharorin da za a yi a nan daga yau zuwa ranar da za a tashi Litinin kenan, to lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kai don ilmantar da mutanen Hausa, ilmantar da Afirka. Akwai abu da yawa ba mu sani ba na cin zali, na munafurci, na rashin gaskiya. Akwai abu da yawa da ake yi na danƙofar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema.
To sai dai daga nata waje 'yar gwagwarmaya wato Hajja Naja'atu daga tarayyar Najeriya ita ma ya ba ma wannan shirin ta yi da kuma bayyana ƙoƙarin da gwamnatin wannan ƙasa take yi wajen baiwa mara kunya, musamman ma akan gwagwarmayar da ƙasar take yi wajen neman cikakken 'yanci daga turawan mulkin mallaka.
Magana harshen Hausa. Ya jama'a, daga randa aka ɗauke maka tunani da yarenka, an bautar da kai. Saboda tunaninka da komai naka, sai ka ji ɗan Nijar baƙi mai ƙima mai daraja ya ce ni Faransai ba ne, ko ba Faransai ba ne, 'yan Nijar ne. Mu ba Turawa ba ne, baƙaƙe ne masu daraja masu ƙima. An danne mu, amma yanzu yaƙi ya ƙare, bauta ta ƙare, 'yanci ba na rago ba ne, ku ba ragwaye ba ne, kun karɓi 'yancinku.
A jawabin shugabar wannan ƙungiya ta haɗin kan 'yan jarida na nahiyar Afirka wato Hajja Maryama Sarki Abzin mai masaukin baƙi, ta gode ma Allah da ya nuna mata wannan rana, kuma ta yi godiya ta musamman zuwa ga gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP akan yadda ya ba da haɗin kai wajen ganin cewa an gudanar da wannan taro cikin tsanaki. Kuma ta isar da godiyarta zuwa ga dukkanin al'umma waɗanda suka halarci wannan zaman taron, kuma.
Tana fatan yayin wannan zaman taron za su ba mara kunya, musamman ma wajen bunƙasar da harshen Hausa ta hanyar sadarwa domin tabbatar da cikakken 'yancin kan ƙasashen Afirka.
To dalilin nan ne muka kafa wannan ƙungiya mai tarin albarka mai suna Ƙungiyar Haɗin Kan 'Yan Jarida na Ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. A yanzu dai ƙasa 11 ce. Zuwa gaba wasu ƙasashen wanda suke buƙata a zo a haɗa kai a zamanto tsintsiya maɗaurinta ɗaya, muna lale marhabu. Saboda me yasa muka tara wannan taro a rana ta yau? Mu ja hankalin al'umman ƙasashenmu na Afirka. Kar mu manta ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda zan sake nanata, kamar yadda shugabanni na suka zo suka gabatar, ƙasashe ne masu arziki, ƙasashe ne waɗanda aka san mu da zumunci da ƙaunar juna. Ana amfani da mu, kamar da na faɗi a baya, mu 'yan jarida, don a sa hankali, tashin hankali a tsakanin ƙasashenmu na Afirka. To shi sa muka duba muka gani, mun ka kafa wannan ƙungiya. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Gaba gaba dai Afirka, gaba gaba dai 'yan jaridu na Afirka, mu tashi daga barci, mu san me muke yi, mu ji tsoron Allah. Amana ce aikin jarida, ba abin da muke so zaba za mu yi ba, ko ba suna muke nema ba, amana ce ta ƙasa.
A jawabinsa na buɗe wannan zaman taro, Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, da yake a matsayin babban wakilin shugaban ƙasa, Firaminista ya bayyana cewa shugaban ƙasa shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani tabbas ya buƙaci ganin cewa wannan taron an gudanar da shi cikin tsanaki, kuma yana fatan ganin cewa bayan kammala wannan zaman taro na kwanaki 3, mahalarta taron za su tattauna tare da yin nazari domin bullo da dabarun magance matsalar da ake fuskanta, musamman ma a fannin sadarwa, wanda ya bayyana cewa dole ne 'yan jarida su yi aikinsu tsakani da Allah kuma su bayar da labari da zai kawo kwanciyar hankali zuwa ga al'umma, kuma su san da cewa aikin jarida aiki ne da Allah zai iya tambayar su a ranar gobe kiyama. Kenan yana da kyau komi 'yan jarida su yi shi tsakaninsu da Allah.
'Yan jarida, wannan taro da za ku yi, sai ku yi shi a kan tsoron Allah da abin da yake sa a ci gaba na ƙasashenmu, kuma ya zamanto ku faɗi gaskiya. Zan ba da misali kaɗan, kamar a shekarar jiya mun yi taron gwamnati. Akwai wata rediyo na ƙasashen waje sai ba ta faɗi abin da aka yi. Menene ya sa shugaban ƙasa ya sa a yi taron wannan? Saboda ambaliya da aka yi. Kowa ya gani, bisashe namu sun rasu, an samu rasuwa ta mutane, abinci babu, hanyoyi sun yanke. To ya tara mambobin gwamnati ya ce to sai a yi ƙoƙari a ga yadda za mu yi wanda abin da ya same su a kawo musu tallafi. Kuma a wannan karan ba ma so a ce ƙasashen waje ne suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi rubda ciki da kayan al'umma da aka kwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi a kan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa. To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yadda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata.
A ƙarshe wannan zaman taron na muhawara da aka buɗe a wannan rana, ana sa ran cikin kwanaki 3 mahalarta taron za su tattauna tare da yin nazari, musamman ma Duba da irin yadda aka gayyato ƙwararru masu yin fashin baƙi akan wannan lamarin domin ganin cewa 'yan jarida sun taka rawar a zo a gani wajen tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali ta hanyar harshen Hausa da tabbatar da 'yancin kan ƙasashen Afirka. Yayin da kuma shugabannin wannan zaman taron ke fatan Allah ya sa a kammala taron lahiya, kuma Allah ya taimaki dukkanin wanda suka ba da nasu nazari da kuɗinsu da nazarinsu da iliminsu da lokacinsu wajen kammaluwar wannan shirin da yarda Allah.
A cikin labarin namu na yau mun gayyato Malam Adamu Bagwari na ofishin ministan kiwon lahiya domin bayyana mana irin alherin da Allah ya kawo mana lokacin taron majalisar ministoci da shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa hannu akan ragowar kuɗi kashi 50 na zuwa gidajen asibiti na gwamnati. To Malam Adamu, me ake nufi da wannan magana?
Hajiya, na gode da wannan dama da aka ba ofishi na minista mai kula da kiwon lafiya dangance da kawo haske bisa wannan mataki da majalisar gwamnati ta ɗauka. To amma kahin in fara bayani, zan isar da safifiyar godiyata ga manya-manyan hukumomi na ƙasa dangance da wannan albishir mai daɗi da aka ba da, kuma godiyata za ta isa ga gidan radio talabijin na ƙasa dangance da ɗawainiyar da yake don jama'a su gamsu da bayanai duka wanda ya kamata. To shi dai wannan tsari na rage kashi 50 daga cikin 100 na abin da ya shahi zuwa gidan likita ta gwamnati, ko biyan gado ko bincike kamar jini da bawali da sauransu, da kuma rediyo da abin da ya shahi tiyata. To gwamnati ya ɗauki wannan tsari ne don ya sauƙaƙa wa al'umma. Bilbishin wannan kuma akwai tsari wanda za a tafiyar da shi wanda duka macen da ta zo haihuwa gidan likita na gwamnati ba za ta biyan ko dala ba. Bayan shi, waɗanda suke da larura ta kwada kamar wanda ake ma dialysis da turanci, su a da sukan biyan kuɗi kai a kai ne, amma yanzu tsarin da aka ɗauka shine za su biyan kuɗi jika 150 so ɗaya a rayuwarsu. In suka yi zubi wannan jika 150 so ɗaya, shi kenan kuma ba su sake biyan ko dala a iya tsawon rayuwarsu. To kun ga albishir ne gamsashe wanda sai a ce abin murna ne, abin sha'awa ne.
To Malam, wani guri ne magabatan ƙasar nan suka sa gaba game da wannan sabon tsari?
Shi dai gurin da aka sa gaba dangance da wannan tsari shine na farko a taimaka ma jama'a, a sauƙaƙa. Kun san shugabannin ƙasa tun da suka zo, gurinsu shine su ga ya za a tallafa ma talaka, ya za a sauƙaƙa ma talaka. To wanga tsarin yana cikin cikon alƙawalin da suka ɗauka. Shine kamar misali, kun san abin da ke tara mutane hankali ba zuwa likita ba ne, nawa zan biya. To kenan yanzu kasancewa an rage kaso 50 cikin 100, za a samu sauƙi sosai. Kenan wannan yana iya taimakawa wajen rage talauci ga jama'a, kuma zai ba da dama mutane su amfani da gidan likita sosai kuma a kowane mataki. Kenan mutumin da bai da halin zuwa misali maraya saboda likita na da tsada, kasancewa an rage, kenan ka gani yakan iya zuwa likita ko da yana karkara ya tayi maraya. Banda wannan, su kansu jama'a, kasancewar an kawo wannan tsarin, za su samu su bunƙasa amfani da suke da gidan likita, musamman ma bisa abin da ya shahi neman lahiya da kuma neman kariya ko ayyuka na kare lafiyar al'umma. Kuma wanga tsari ne wanda ake ganin in ya tabbata sosai zai taimaka wa ƙasar Nijar ta bi sahun ƙasashe na duniya bisa ci guri na tsari bai ɗaya na kiwon lafiya da ake cema da turanci couverture sanitaire universelle.
To madalla, shi wannan tsari yaushe ne zai fara aiki?
To wannan tsari in Allah ya so yarda zai fara aiki Lahadi 1 ga watan Satumba shekara 2024 miladiyya. In Allah yarda kuma tsarin zai fara ne dukka ƙasa, dukka likitoci na ƙasa, ba ƙauye ba birni, a ranar nan in Allah yarda ta 1 ga Ladi 1 ga watan Satumba na 2024 miladiya, wanga tsarin zai tabbata in Allah ya so yarda.
Yanzu shi wannan sabon tsarin Na ragowar kuɗi kashi 50 cikin 100 ba zai kawo muku wani sabon wani ƙalubale ba a cikin ayyukanku?
Lalle wanga tsari kayan a ɗauke shi sai da magabata suka yi dogon tsinkaya, suka yi lissahi, aka yi lazari. Babu wani magana ƙalubale ko cikas, saboda tsarin gwamnati, kasahi na kuɗi na 2025 da za a yi zai tanadin tallahi na musamman wanda za a ƙarawa gidajen likita bisa ga abin da ake yi kullum. Kuma bayan wannan, wannan tsari zai taimakawa wajen daidaito na kuɗaɗen likita, saboda yanzu kowane mataki na likita za a daidaita kuɗi, kuma kaso 55 ne za a biya cikin 100. Sa'annan kuma wanga tsarin yana ƙara taimaka ma wancan da ɗaɗɗan tsari wanda yake ake ba yara wanda ga haihuwa ba su wuce shekara 5 magani kyauta, mata wajen awo na juna kyauta, da kuma mata masu cutar kansa ko sankara wadda ta shahi haihuwa da ake musu wanda ake kyauta. To wanga tsarin zai zo ne ƙara ma wancan ƙarhi wanda ake taya a kan shi.
To malam, yanzu menene magana kuma ta ƙarshe?
To, Jawabi na ƙarshe, godiya dai ce za mu jaddadawa ga mahukunta, musamman majalisa ta gwamnati ta ceton ƙasa da kuma minista mai kula da kiwon lahiya bisa fafutukar da yake faɗi tashi da yake ya ga an bunƙasa ta lafiyar al'umma, da kuma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani da bai kwana bai zama sai ya gani ya tabbata kiyaye lahiyar al'umma gaba ɗaya.
ko in ce jawabinku na ƙarshe.
Godiya dai ce za a yi. Kuma kira na ƙarshe shine mutane su kwantar da hankalinsu, wani alkawali da aka ɗauka zai tabbata. In Allah ya nuna mana 1 ga watan Satumba Lahadi, wannan aiki zai bayyana ga duka kowane likitoci na ƙasa, kuma likitoci za su amfani da wannan dama su ƙara ƙaimi, su ƙara himma, su tabbatar da an yi ma mutane magani kamar yadda aka saba cikin nutsaci kuma da ƙwarewa.
To madalla, Malam Adamu Bagwari na ofishin ministan kiwon lahiya, mun gode da karɓa kiran da kuka yi a wannan gayyata da muka muku. Godiya ta musamman da jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa da ƙoƙarin da suke dare da rana na kyautata ƙoshin lahiyar al'ummar Nijar, da fatan al'umma kuma da aka yi abin dan su za su ci moriyar abin. A jihar Damagaram a jiya ne Juma'a aka gudanar da wani zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i a nan babban masallaci na Nasara Idi a ƙarƙashin jagorancin magatakarda na jihar Damagaram ke. Abokan aikinmu Usma'ilu Usman da Lawal Usain sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram ke.
Wannan babbar rana ta Juma'a ta babbar rana, ranar da bawa kan nema kuma kan samu gurin Allah Subhanahu wata'ala. Malamai da imamai na fuskar jihar Damagaram a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru sun shirya sauka ta Alƙur'ani da karatu domin Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu, kuma da haɗin kai duka na 'yan ƙasa, kuma da jami'an tsaro wanda suka riga mu gidan gaskiya, da fatan Allah mai kowa mai komi ya sa kwanciya huta ce, kuma da fararen hula da suka riga mu gidan gaskiya a bisa kan irin farmaki na ga 'yan ta'adda da suka kawo a cikin wannan ƙasa tamu. Daga nashi waje, mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru yana bayani kamar haka.
Addu'a da muka raba, to sai ya zamanto duka adadin da aka nema ya cika. Shine muka zo muka yi addu'a akan bukatun ƙasarmu. Na biyu kuma, daga yau mun yi niyya, an ɗarma niyya za a yi sabkar Ƙur'ani 1000, an rarraba ta a masallatai daban-daban. Shine dalilin wannan haɗuwar mu, kuma aka yi addu'a ga ƙasa, Allah ba zaman lafiya da kwanciyar hankali. Damana da ake gani, Allah sa mai albarka ce. Alhamdulillah, ana samun ruwa, ana samun albarka. To muna so damanan nan Allah ya sauke ta lafiya, kuma ya kasance duk abin da yake ya shahi cije-cije sauransu, Allah ya kiyaye ya kare, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya kiyaye shugabanninmu, Allah ya kawo ci gaba a cikin ƙasar mu, kuma ana ga hasken ci gaban da ake. Al'umma, saƙon da za mu musu shine a dai ci gaba da addu'a nan da ake. Kuna dai ganin irin abubuwan duka da yake gudana.
A kewayen mu. To duk da haka addu'a ce take kare mu. Duk abin da za a yi, in Allah ya yarda, Allah zai kare ƙasar mu, Allah zai taimake mu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka jama'a da alheri a ƙoƙarin da suke yi, Allah ya saka su gaji, a ci gaba da yi, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Daga nashi waje, magatakarda na fuskar jihar Damagaram Burema Musi Muhammadu ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zeine, da sunan gwamnan jihar Damagaram Colonel Isu Labo da bai samu ba damar halarta, da malamai su ci gaba da yin addu'a ga wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES, ƙasar Mali da ƙasar Burkina, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kawo kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasashe daban-daban.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, ni Hajiya Zulha Gambo da na shirya na gabatar nake ce muku.